imaninsa a duk inda ya zauna ya bayyanar da kafurci. Yace wallahi ma min majlisin jalastu fihi bil kufri illa jalastu fihi bil iman. Yace babu wani wuri da na je na bayyanar da kafurci face na koma na bayyanar da imani na a wajen. Da kuma haka yake ainihin addininsa a bayyane, babu wanda ya sai taɓa shi saboda kasancewarsa jarumi kuma wato ainihin abun tsoro. To wannan halin aboyin ne ta kama, amma daga baya kuma da suka samu ƙarfi sun bayyana da addinin su har sun yaƙi tsakaninsu da kafirai. To shi ma nan bawan Allah a fadan Fir'auna inda zai bayyanar da cewa shi mumini ne tun farkon lamarinsa, to da an gama da shi, da za a iya halakar da shi. To sai ya ɓoye imaninsa, yana da imanin amma kuma ya ɓoye. To idan mutum ya samu kansa a irin wannan halin, to zai iya ɓoye imaninsa. Akwai wanda zai musulunta, inda zai bayyanar da musuluncinsa a gidansu ma da za a samu mai kashe shi, ballantana a garinsu ko a unguwansu. To irin wannan har ya ɓoye imaninsa har zuwa lokacin da zai samu daman ya bayyana, wannan ba matsala ba ne. Amma in kana da daman bayyanar da imaninka, to bai halatta ka ɓoye ba, domin ɓoyewan zai zama munafurci. Ba wanda zai tsangwame ka, ba wanda zai ce don me yasa za ka yi sallah ko ka yi azumi ko ka yi zakka ko aikin hajji, sai ka zo kuma kana ɓuya kai ba ka son a gane cewa kai musulmi ne. To munafuki ne kai, eh, munafuki ne, kana tsoron kafirai ne kawai, kana son ka nuna kafirai kai baka musulunta ba domin su yarda da kai, kana neman yardan kafirai ne, tunda ba abin da za a maka. Saboda haka kenan ɓoye imani idan akwai daman bayyanar da musulunci to ba daidai ba ne, kuskure ne, wannan neman yardan kafirai ne, baya halatta. Amma in babu dama ka bayyana, za a cutar da kai, cutar wanda ta wuce gona da iri, to wannan sai ka ɓoye har zuwa lokacin da wato ainihin ka samu mafita, kamar yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hakan a lokacin da abin yayi zafi, har ma suka kaura suka koma Habasha, suka dawo suka sake komawa Habasha, a ƙarshe kuma suka koma garin Madina gaba ɗaya. To amma idan har za ka iya bayyanarwa, to ka bayyanar kawai, shine abin da ya zama wajibi a kanka. To shine wannan bawan Allah yake kiran mutane sai yana cewa inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab. Ya ku mutane na, idan ba ku yi imani da Annabi Musa ba, ina tsorace muku irin azaba ta ranan Ahzab, shine taron jama'a na annabawa waɗanda suka kangarewa annabawansu. To shine aka yi misali da mutanen Annabi Hudu, Annabi Nuhu, wanda shine farkon manzo. Mun sani su an halakar da su da ruwan tufana ne, ruwa ne ya dinga zuba, ya dinga zuba, har ya dinga mamaye su, ya mamaye garuruwan su, su kawo saman duwatsu, duwatsu ne wato ruwa ya kere duwatsun har ya je halakar da su gaba ɗaya. Wato da kuma Adawa, wato mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, su kuma da iska Allah ya halakar da su. Yace to ina tsorace muku kuma kar a halakar da ku da irin wannan azaba. Da Samudawa wanda aka halakar da su da tsawa, mutanen Annabi Salihu. Yace da waɗanda suka zo bayan su, su ne mutanen Annabi Lutu, wanda aka kifar da alkaryansu aka musu ruwan duwatsu. Wannan duka al'ummatan nan an halakar da su da laifukan da suke saboda sabon Allah da shirka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man lahu yuridu zulman lil ibad. Ubangiji subhanahu wataala ba yana nufin ya zalunci bayinsa ba ne, a'a, su bayi ne suka zalunci kansu. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ta'ala bai zalunce su ba, sai dai sun kasance suna zaluntan wato ainihin kawunan su ne. Wato idan ka yi sabon Allah ko kai shirka, ka zalunci kanka, saboda za ka kai kanka zuwa ga azabar Allah. To nan yana musu gargaɗi, yana buga musu misalai da al'ummatan da aka halakar a can baya domin su ji tsoron Allah. Sai Allah ta'ala ya ce:
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ubangiji ta'ala ya ce sai ya sake cewa wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, lalle ina tsorace muku ranan kira, shine yawmat tanad, ko dai ranan kiran wahala, ku ce dinga cewa ya shiga uku, ya lalace, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce ko min makanan dayyiqan muqarrabina da'u hunalika subura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Idan aka jefa yan wuta cikin wuta, Za su dinga kiran halaka, suna wayo Allah, sun halaka, sun lalace. Allah ta'ala ce kar ku kira halaka guda ɗaya, ku kira halakoki masu yawa. Wasu malamai suka ce wannan kiran kira ne da zai kasance lokacin da wato aka tada alkiyama, lokacin da aka haɗa ƙasa da duwatsu aka kora aka tsatsaga wato ainihin sama, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa fa idza nufika fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqqat as-sama'u wa hiya yawma idhin fa hiya yawma idhin wahiya. Wato idan aka busa kafo busa guda ɗaya, sannan da za ga duwatsu da ƙasa suna tarwatsewa, ana mura junansu suna tarwatsewa, kuma za a ga ƙasa sama ta tsatsai. Wannan kuma saboda hadisin da yake cewa innal arda idza zulzilat wa inshaqqat min qutrin ila qutrin wa majat wartajjat fa nazara an-nasu ila dhalika dhahabu haribina yunadi ba'dhum ba'dha. A lokacin da aka girgiza ƙasa, alkiyama ta zo tashi, idza zulzilatil ardu zilzalaha, aka girgiza ƙasa girgizawa, kuma aka tsaga, aka tsatsaga ta daga wannan yankin zuwa wannan yankin. Yanzu ƙasar nan tsakanin Yola da Gombe ba a haɗe take ba, to sai aka kawai ta tsage, kawai an raba Gombe daban, Yola daban, can ma ta tsage an kikkete ta. Kai daga nan ka san alƙiyaman da za ta tashi kawai. Idan kana tafiya a mota ba kawai sai kaga ƙasa ta dare, ba dama ka haura kai gaba, saboda haka sai dai ka yi baya. To idan irin wannan abun ya faru, wannan yankin ya tsage ya rabu da wannan, wannan ma ya tsage ya rabu da wannan, ƙasa ta dinga toro ko tana raurawa, to sai mutane su duba shashin su ya dinga duba shashi, suna gudu, shashin suna kiran sashi, wane wane wane, kana gudu shi ma yana gudu, ba zai waiwaya ya kalle ka ba. Saboda wannan rana rana ce ta gudun fanfalaki kenan, gudun tsira. Kuma in ka gudun ma ba inda zaka je, ba inda zaka je. La manja wa la manja minka illa ilaika, Allah ba a gudu masa. To saboda haka sai kaga ana ta kira, kana kiran wani nan kana ɗaukan zai taimake ka ne. Ibrahim, Musa, Musa yana ta gudu shi ma, tashin hankali ya shigo kawai. Kamar kai misali, ko da yaƙi ne ya shigo gari iri yadda ake gudu, wani baya sauraron wani, ballantana a ce tashin wato ainihin tashin alkiyama. Wasu malamai kamar Bahak ya ce idan an zo da wutar jahannama ranan alkiyama, za ka ga mutane suna gudu. Wasu an ce wa burrizatil jahimu lil ghawin, za a zo da ita ranar alkiyama, kuma jawo ta za a yi, za a jawo ta ne, mala'iku ne za su jawo ta, kamar yadda ya zo a hadisi. Abin da yu'ta bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimamin wa ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Da a zo da wutan jahannama a farfajiyar alkiyama, tana da linzami 70,000. Kowane linzami akwai mala'ika 70,000 da yake jansa. Mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 za su jawo wutar jahannama su kawo ta farfajiyar alkiyama. To idan mutane suka ga an zo da wannan wutan jahannama din, sai su kama gudu, suna ta gudu. To sai ga mala'iku suna ta wato taro su, fatatalaqahumul mala'ikatu fatarudduhum ila maqamil mahshar. Sai mala'iku su dinga taro su, suna mai da su wurin tashi alkiyama, suna mai da su wajen wutan, suna kallon ta, kuma za a musu hisabi. Mutum zai ga wuta a gabansa. To suka wasu malamai suka ce wannan ne yawmut tanadi din, sai kaga ana gudu ana kiran juna, wane wane, to me zai maka? Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani. Saboda haka ɗanka ma za ka guje shi, matarka, babanka, mahaifiyarka, ɗan uwanka, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa sha'aninsa ya wadatar da shi kawai, ya sha gabansa. To kaga za a yi ta kira a irin wannan lokacin ma. Fadin shine faɗin Allah ta'ala, wal malaku ala arja'iha. Za ga mala'iku suna gefe gefen sama suna tattare mutane. In ka gudu ma za su dawo da kai. To mala'iku sai su kewaye wannan wajen. Ga wutar jahannama a farfajiyar kiyama, ga mala'iku kuma an kewaye ko ina, yana suna gefe gefe. Duk mai gudu ba inda zai je, ba inda za ka je. To a wannan ranar ne za a ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan. Za a ce ya ku mutane, ya ku taron jama'an aljani da mutane, idan kuna da ikon ku fice daga sasannin sammai da ƙasai, ku fice, ba za ku iya fita ba sai da hujja, ba ku da wannan hujja, ba ku da wannan iko ɗin. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai tambaye su ne su'alu ta'jizin, Wato tambaya na gajiyawa, ko da sun yi babu inda za su je. To a irin wannan lokacin ne mutane suke kiran junansu, shine yawmat tanadi. Wane wane, kai ka ɗauka zai amfane ka, ba abin da zai maka. Kuma ruwaito daga Abdullahi bin Abbas da waninsu suka ce yawmat tanadi nan daga nadda ne, naddal ba'ir, wato ranar birkicewa, ranar da za a zautu, ranar da za a zautu. Zana cewa naddal ba'ir idan raƙumi ya zauce, wato ya gudu yana ta tafiya, bai san ma inda yake tafiya ba, kawai mutum ya haukace kama hanya yana ta tafiya. Abdullahi bin Abbas ya ce yawmat tanadi ma'ana ranar zaucewa, mutum yana ta tafiya bai san inda yake zuwa ba. Wannan ya yi gabar, wannan ya yi yamma, wannan ya kudu, wannan ya yi arewa. Wanda ya yi gabar bai san inda ya take tafiya ba, na yamma haka, na kudu haka, ba wanda ya san ga inda yake zuwa. Ana ta tafiya. To wannan ranar ita ce ranar, wato ranar zaucewa kenan. To wasu malamai suka ce kowane mutane za a kira su da irin ayyukansu, shine ma'anar yawmat tanadi. Yan aljanna sai a ce ya ahla jannati, ya ku yan aljanna. Yan wuta a ce ya ahlan nari, ya ku yan wuta. Shi yawmat tanadi. Misali yanzu idan yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta, manzala sama ya ce za a zo da abin nan mutuwa da asurar rago, a sa mata rai kamar rago, sai a zo tsakiya tsakanin aljanna da wuta, yan aljanna na kallo, yan wuta na kallo, sai a yanka mutuwan, shikenan ita ma an kashe ta, an kashe mutuwan kenan. To idan an kashe mutuwan sai a ce ya ahlal jannati khuludan wala maut, ya ku yan aljanna za ku dawoma babu mutuwa. Wa ya ahlan nari khuludan wala maut, ya ku yan wuta za ku dawoma kuma babu mutuwa. Kaga yan kira yan aljanna da sunansu, yan wuta da sunansu. Yan aljanna su ƙara farin ciki, yan wuta kuma su ƙara baƙin ciki. Wasu malamai suka ce yawmat tanad, ranan kira, yan aljanna su kira yan uwansu, yan wuta su kira yan uwansu, domin kowanne da hanyar su ko. Yan aljanna ana tafiya sai ce a ga nan dai inda za mu bi, ku zo nan, nan ne, nan ne, ku zo mu bi yan aljanna, ku zo nan. Yan wuta su ce yan wuta ku zo, ku zo, suna kiran juna su bayan da suka iya. Ce mu ba ga inda za mu bi, babu inda suka iya. Wato kamar jirgin sama ne, idan an sauka za a yi transit, wanda ya saba hawa jirgin sama, in kun sauka a wata ƙasa kamar kuwa jirgin sama na Dubai, za ku sauka a Dubai, amma wannan zai tafi China, wannan zai tafi Malaysia, wannan zai tafi Saudiya, wannan zai tafi Jordan. To idan kuka sauka, kowa akwai gate ɗin da zai je ya hau jirginsa, an ba shi nan gate. To ana sauka gaba ɗaya yu za a sauka a yi sikanin ɗin kaya, to da an fita kuma kowa ya san inda zai tafi. Masu tafiya Malaysia nan ne fa, ku zo mu can ne gate ɗin mu kaza ne. Masu tafiya Saudiya, masu tafiya Jordan, masu tafiya China, masu tafiya Ingila, haka kowanne suna bin junansu kawai. To haka za a dinga yi, kowanne suna kiran yan uwansu ga hanyar da za su kama. So da haka yan wuta suna kiran yan uwansu yan wuta ga hanyar su nan, yan aljanna suna kiran yan uwansu yan aljanna ga hanyar da za su bi. Wannan wasu malamai haka suka fassara. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da yawmat tanad shine yan aljanna za su kira yan wuta, yan wuta ma za su kira yan aljanna. Yawmat tanadi kenan. Idan yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta, yan aljanna sai su ce an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan. Yan wuta muka alƙawarin da Allah ya mana na aljanna, in mun bauta masa, mun yi imani mun bauta masa, wala mun same shi, gashi nan yanzu muna cikin aljanna, muna cikin ni'ima, muna morewa, mun samu muka alƙawarin da Allah ya mana. To ku kuma fa alƙawarin da aka muku, in kun kafurce kuka yi munana ayyuka za ku shiga wuta, za ku shiga azaba, kuma kuna cikin azaban? Sai su tambaye su haka. To suna cikin azaban ko ba su ba da amsa ba. To su kuma yan aljannan, yan wutan sai su kira yan aljanna, saboda sun san cewa suna cikin ni'imomi. An afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. Su ce ya yan aljanna, ku dan ba mu dan ruwa mana mu sha, ko wani abu da arzikin da Allah ya muku na jin daɗi na 'ya'yan itatuwa, ku dan san mana mana mu ma mu dan samu mu dan taba. Yan wuta za su kira yan aljanna su tambaye su, qalu inna Allaha harramahuma alal kadhibin. Sai su ce ai Allah ya haramtawa wato ainihin maƙaryata, wato Allah ta'ala bai zai ba ku babun nan, bai zai ba ku ba saboda kun yi ƙarya, kun ce babu tashin alkiyama, kuma gashi alkiyama ta tashi. Saboda haka Kun ƙaryata azaban Allah, shi yasa Allah ya ɗora muku wannan azaban. Saboda haka 'yan aljanna sai su ce wa 'yan wutan, Allah ya haramta wannan jin daɗin ga maƙaryata. Saboda haka ko alal kafirin ne, alal kafirin ga wanda suke kafirai, su ne wanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su 'yan wuta in an tambaye su azaban da Allah ya muku alƙawari tabbas haka ne, qalu na'am, sai su ce eh, haka ne. To su kuma maimakon su ce to kuma jin daɗin da aka alƙawarta muku haka ne, sai su ce ma wai a san musu ma, a dan san musu irin dan abubuwa na jin daɗi na aljanna. To yana aljanna sai ina, inna Allah harramahu ma alal kafirin, Allah ya haramtawa wato kafirai waɗannan abubuwa. To wannan shine tafsirin da aka yi wa matanadi. Kuma al-Baghawi da wani sa suka ce duk ayan ta ɗauki wannan ma'anonin gaba ɗaya, duk wa'annan abubuwan da su faru wato ainihin ranar alkiyama. To kuma idan an je can kuma, yawma tuwalluna mudbirina, rana ne da za ku juya baya, mudbirina, ko ranar da za ku juya mudbirina, kuna juya baya, malakum min Allah min asim, kuma ba ku da wani mai kare ku daga azaban Allah. Wato ranar alkiyama idan wannan abun tsoron ya faru, mutane za su kama gudu, suna juya baya, sun ga wutar jahannama, kar su je su fada mata. To babu mai kare su kuwa daga azabar Allah ne. Mala'iku za su dinga dawo da su, za su dinga dawo da su. Shine Allah ta yake cewa kalla la wazal ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Ba inda zaka fake, ba wani dutse da zaka samu ya kare ka, ko wani gini ko ta katanga, zuwa ga Ubangijinka ne matabbatar. Duk yanda kai sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala. So da haka rana ne za ga mutum ya juya baya na gudu, kuma ba inda zai je. Ka gudu, ka gudu, ba inda zaka je, don baka isa ka tsira daga azaba Allah ba. So da haka Ubangiji ya ce malakum min Allah min asim, malakum min asimin, ba ku da wasu wanda za su kare ku min Allah daga azaban Allah, wanda zai hana muku azaba. Duk wanda ya mutu akan kafirci to ya riga gama halaka, ba wanda ya isa ya tsiratar da shi. Wa man yudlillahu fama lahu min hadin, duk wanda Allah ya batar to babu wanda zai shiryar da shi. Saboda haka kai baka isa ka shiryar da mutum ba. Ma anta bihadil ummi an dalalatihim, ba za ka iya shiryar da makafi daga batansu ba, wato wanda suka zuciyarsu ta makance. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah shine mai shiryar da wanda ya ga dama. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba za ka samu wani wali da zai shiryar da shi ba, wani majibincin al'amarinsa. Saboda haka in Allah ya shirye ka, ka shiryu, in ya bar da kai, ka bata kawai. Saboda haka kenan shiriya tana hannun wa? Tana hannun Allah, ka neme ta hannun Allah. Shine ma'anan ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim da kake karantawa a Fatiha kullum. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To wannan addu'a kullum kana yin ta a sallah, sai dai baka hararo cewa addu'an kake yi. Eh, galibi mutane ba sa hararowa. To kawai zaka ka nemi shiriya wajen Allah. Allahumma hdini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita. Ka roki Allah ya shiryar da kai cikin waɗanda yake shiryarwa. Allahumma laula anta mahtadaina ولا تصدقنا ولا صلينا وأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا والمشركون قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. الله تعالى شنو mai shiryarwa. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Haka manzo sama yake faɗa, mun gode wa Allah da ya shirye mu, ba don ya shirye mu ba, ba za mu shiryu ba. Saboda haka Allah ta'ala shine yake shiryar da mutane, shirya a hannunsa take. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah shine mai shiryar da masu ƙoƙarin wato su ga cewa suna kan wato ainihin shiriya. Ka roƙi Allah ta'ala ya shiryar da kai, idan in Allah ya ɓadda kai babu mai shiryar da kai sai shi. Sai Allah ta'ala ya ce:
ولقد جاءكم يوسف بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Ubangiji ta'ala ya ce: ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات. Hakika Annabi Yusuf ya zo muku min qablu, kafin lokacin, bil bayyinati, da hujjoji. Annabi Yusuf ya zo da hujjoji kafin wato ainihin zuwanku.
Fama ziltum fi shakkin, amma ba ku gushe ba kuna cikin shakka, mimma ja'akum bihi, daga abin da ya zo muku da shi. Kuka ki ku yi imani da Annabi Yusuf, amma ya zo muku da tauhidi. Hatta idza halaka, har sai lokacin da ya rasu, qultum, sai kuka ce, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, Allah ta'ala ba zai sake aiko wani manzo bayan Annabi Yusuf ba. Ba su yi imani da Annabi Yusuf din ba ma, ballanta na su yi imani da wani manzo da ya zo bayan Annabi Yusuf. Saboda haka suka ce babu wani annabi da za a sake aikowa, wai shi din ma Annabi Yusuf din ba aiko shi aka yi ba. Ba su yadda cewa aiko shi aka yi ba, shi ba manzo ba ne. To kaga wannan shi ke duk abin da za a musu, duk hujjan da za a kawo musu, ba za su yi imani ba, sun da sun karyata Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ubangiji ta'ala ya ce kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Hakanan Allah ta'ala yake batar da man huwa musrifun, wanda yake wato mai mabarnaci, mai shirka, mai wuce gona da iri, murtabun, mai shakka, wanda yake shakka a imaninsa, wanda yake ƙaryata manzannin Allah. Haka Allah ta'ala wato ainihin yake ɓadda shi, sai ya kasa gane wato inda shari'a take. Sai Allah ta'ala ya ce:
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Ubangiji ta'ala ya ce allazina yujadiluna fi ayatillah, waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bin ghairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, amma sai su ki yadda da ayoyin Ubangiji ta'ala da ya saukar wa annabawansa. To wayannan kabura maqatan inda Allah, wato jayayyan nasu ya girmama makatan wajen ƙi inda Allah, a wajen Allah. Allah baya son su, baya son jayayyansu. Wa inda alladhina amanu, haka nan waɗanda suke yi imani ma ba sa son jayayyan, kuma wato ainihin ba sa son su. Kazalika yadba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Hakanan Allah ta'ala yake yumki, yake rufewa, a yake sa rufe a bisa dukkan zuciyan wani mai girman kai wanda yake da tsaurin kai, mai kama karya. Ubangiji ta'ala a nan yana gaya mana yanda kafurai suke jayayya a sha'anin addinin Allah dangane da ayoyin Ubangiji ba tare da suna da wata hujja da ta zo musu ba. Dama galibi in kaga mutum yana jayayya ba dalili ne da shi ba, kame kamen dalili ne. Shi yasa manzo Allah sama ya ce ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Mutane ba sa bata bayan da suna kan shari'a sai in an ba su jayayya. Jayayya shine a gaya maka gaskiya ka ce baka yadda ba. Abu kaza ga hujjansa ka ce san baka yadda ba. To duk wanda ka gan shi mai musu, mai jayayya, ko an gaya masa gaskiya, to wannan batansa babu waya, yanzu nan ne zai bata. To Allah ta'ala bayyana mana su masu jayayya ne kuma ba tare da suna da hujja ba, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul An'am: wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Daga cikin mutane akwai masu jayayya a sha'anin addinin Allah wanda ba sa kan shari'a, ba sa kan ilimi, ba sa kan hujja, kuma ba su da wani littafi mai haskaka musu. Ba daga Qur'ani ko hadisi suke ɗaukowa ba, daga kwakwalwan kansu suke ɗaukowa, suke jayayya a cikin addinin Allah, a cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To dukkan mai jayayya ba tare da hujja ba, to wannan bacecce ne ko shakka babu, kuma Allah ta'ala baya son sa, kuma sannan mumine bayin Allah ba sa son sa. Allah ta'ala ce kuma dukkan mai irin wannan, Allah yana yunƙi akan zuciyansa, saboda mai girman kai ne, mai tsaurin kai ne, mai kama karya ne. Idan Allah ta'ala ya rufe zuciyar mutum, to zai zama alkhairi ba zai shiga zuciyan ba, kuma zuciyan ba ta karɓi gaskiya ba. Duk yanda za ka yi da shi, duk jayen da za ku yi, ba zai taɓa yadda da gaskiya ba, kuma baya son alkhairi sai sharri. To wannan ita ce ƙarshen ukuban da Allah zai wa ɗan adam a nan duniya. Idan an buga an buga ka yi imani kaƙi, an kaɗa an rawa kaƙi ka yadda, to sai Ubangiji subhanahu wataala sai rufe zuciyanka kirif, sai zama alheri ba zai shiga ba sai sharri, gaskiya ba za ta shiga ba sai ƙarya. Duk abin da za a gaya maka na gaskiya ba za ka yadda ba. To wannan fa duk yanda aka buga haka za a ƙyale ka kawai, ka riga ka gama yawo, kawai ana jiran wutar jahannama ne kawai, ba za ka karɓi shirya ba. To kada mutum ya yadda ya kangare wa Allah matsayin ya kai shi zuwa ga wannan. Ka tuba zuwa ga Allah ta'ala, Allah ta'ala ya gyara maka zuciyanka ta zama mai taushi, mai karɓan gaskiya. Kar ka zama mai girman kai. Girman kai shine kin karɓan gaskiya. Girman kai ne ya halakar da Fir'auna, girman kai ya halakar da shaidan. Idan ka ɗauki kanka ba komai ba, sai Allah ta'ala ya ji tausayin ka, sai ya dora ka akan shirya. Allah ya shirye mu da shiryarsa. Sai Ubangiji ta'ala ya ce:
قال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Ubangiji ta ce wa qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce da Annabi Musa ya ce yayi imani da Allah, yayi imani da Allah, ya ce wa Ubangiji, ya ce shine ubangijin talikai gaba ɗaya. Sai Fir'auna ya ce ya Hamanu, ya kai Hamana, wato wazirinsa kenan ko mataimakinsa, shine mataimakinsa, ibni li Sarhan, ka gina mini wata doguwar katanga doguwa, la'alli ablugul asbab, domin na isa hanyoyi, asbabas samawati, hanyoyin sammai, fa'addali'u, na leƙa, ila ilahi Musa, zuwa ga ubangijin Annabi Musa, wa inni la azunnuhu kadhiba, ni ina zaton ƙarya yake yi. Wannan shine ta'annuti kenan go. Wato Fir'auna ya san cewa Allah yana sama. Shi yasa wasu malamai a gida suke cewa Fir'auna sun fi yan bidi'a sani, ya fi yan bidi'a sanin Allah, saboda su sun yi inkari, sun ce me baya sama. To Fir'auna ya san Allah yana sama. Wannan ɗabi'a ce da aka halicci ɗan adam da ita. In ka ji mutum ya ce maka Allah yana ko ina, to wallahi akwai wanda ya gaya masa. Amma cewa Allah yana sama kuma ko ba a gaya masa ba ya sani, haka Allah ya halicce shi. Ko ɗan ƙaramin yaro in ka tambaya zai ce maka Allah yana sama. In za a gaya maka kurma Allah ka ɗaga hannu sama. To Fir'auna ya sani, sai ya ce to Hamana ya zo ya gina masa katanga, shi zai hau saman ma, zai hau saman ya je ya leƙa ubangijin Annabi Musa. Shi yana zaton Annabi Musa ƙarya yake yi. To kaga wannan shine ta'annuti kenan. Al asbab jam'u sabab, sabab shine at-tariqa, wato hanya kenan, at-turuq. Kamar yadda Zuhair bin Abi Sulma ne ina ji yake cewa wa man haba asbabal manaya yanallahu walau rama asbabas sama'i bi sullami. Duk wanda ya guji hanyoyin mutuwa, to mutuwa sai ta same shi, ko da ko ya nufi hanyoyin sama da tsani, ya ce zai hau tsani. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko sama ka shiga mutuwa za ta same ka. To nan asbabas sama'i hanyoyin sama, ya ce a sa masa katanga ya hau ya je ya kama hanyoyin sama ya ta tafiya ya je ya leka ubangijin Annabi Musa. Yace ina zaton wato ainihin ƙarya yake yi. To kaga sai ya san akwai Allah kuma ya san Allah yana sama. Saboda haka Fir'auna duk abun da yayi kangarewa ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi inkarin wato ainihin wato gaskiyan ne, amma suna da yaƙini cewa haka al'amarin yake. Saboda girman kai ne da zalunci yasa ba su yadda ba. Sai Allah ta'ala ce wa kadhalika, haka nan zuyyina li fir'auna su'u amalihi, aka ƙawata Fir'auna munanan ayyukansa sai yake ganin su masu kyau ne. Wa sudda anis sabili, aka tsare shi daga bin tafarkin Allah. Shedan ya ƙawata masa munanan ayyukansa kuma ya toshe masa, ya hana shi bin tafarkin Allah. Shedan ne ya halakar da shi. Wa kana shaytanu lil insani khazula. Saboda haka shaidan mai tabar da dan adam ne, mai tabar da dan adam ne. Shi yasa ranar alkiyama akwai gaba, akwai jayayya tsakanin shaidan da mutanensa. A nan duniya shi ya loɓa su suka je suka kama hanyar bata. Idan an je lahira kuma za su yi wa juna tawaye, shaidan ya musu dariya, ya musu huduba, ya ce ni ban tilasta muku ba, kiran ku ne kuka amsa, kar ku zarge ni, ku zargi wato ainihin kawunan ku, kuma ba zan iya taimakon ku ba, kuma ba za ku iya taimaka mini ba. Saboda haka sai a je a haɗa su gaba ɗaya a wutan, wato a cikin wutan jahannama. Saboda haka wannan su ne hisbu shaitan kenan, wato ainihin jama'ar, wato jama'an shaitan. To duk wanda wato yake da munanan ayyuka sai kuma yake ganin kyawawa ne, to shaitan ne ya ƙawata masa. Sai sa Allah ta yake cewa afa man kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Yanzu wanda yake kan hujja Yake kan dalilai dangane da imaninsa da ayyukansa, zai zama daidai da wanda aka ƙawata masa munanan ayyukansa kuma yake ganin su masu kyau, yana bin son zuciyarsa? To shi yasa idan ka ga wani yana cikin barna kuma ya dage ana hana shi, yana ce maka abun mai kyau ne, to shaidan ne ya ƙawata masa wannan aiki ne. Kuma shaidan dama yana neman wato jama'a ne, saboda haka jama'a sai yake nema. Ulaika hizbu shaitan, wannan su ne jama'an wato ainihin shaidan. Sai ya hana shi bin tafarkin Allah. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Makircin fir'auna bai kasance ba face a cikin halaka. Fir'auna ya shirya makirci yadda zai halakar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yadda zai halakar da banu Isra'il. Amma a ƙarshe makircin ya koma kansa, ya je ya halakar da kansa a cikin teku, a cikin ruwa, cikin babban kogi. Ya je ya nitse kuma bai ci nasara akan Annabi Musa ba, Annabi Musa ne ya ci nasara a kansa. Dama wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Shi mummunan makirci ba inda yake komawa sai akan wanda yake yin sa. Shi yasa Hausa suka ce in zaka gina ramin mugunta ka gina dan ƙarami, watakila kai ne zaka fada, kai zaka fada. To galibi idan mutum yana makirci to zaka samu makircin sai ya dawo kansa. To shi yasa makircin Fir'auna bai kasance ba face a cikin halaka. A ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da shi, duk abin da yayi wato bai ci nasara ba. Saboda haka a gina masa katanga ya hau don ya ga ubangijin Annabi Musa, ina zai gan shi? Ya ɗauka cewa saman a kusa take ne ko? To Allah ta'ala yana saman samman bakwai ɗin ne gaba ɗaya. Tsakanin ƙasa da sama ma tafiyan shekara 500 ne. Kaurin kowace sama tafiyan shekara 500, tsakanin kowace sama da ‘yar uwarta sama tafiyan shekara 500, sammai ɗin guda bakwai ne. Ta ya zai ya ga Allah? Sannan bayan samman bakwai akwai ruwa, bayan ruwa akwai kursiyi, akwai al'arshi mai girma, wanda girmansa ba za ka kwatanta ma da girman sammai da ƙasai ba. Sannan Allah ta'ala yana can saman al'arshi, wa isa je wajen? Babu wanda ya isa. Saboda haka bai isa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma dai wannan yayi haka ne don ya ɗauke hankalin jama'arsa kawai, saboda bai da wata hujja sai ce a gina masa katanga ya hau can sama. To don Allah za su iya ginawa ne? Tunda ba za su iya ba, in ba su gina ba kenan su suka kasa ko? Saboda haka su gina katanga ya hau, kuma katangan na bulok. A wata suran ya ce fa'auqid li naran fa'auqid li ya hamana ala dini faj'al li Sarhan. Ka gina wato a samu tabo, a je a gasa tabon bulok din, sai an gasa shi da wuta ya gasu, wato ya soyu, sannan sai a ajiye shi. Ai irin wannan bulok din a gina a gina har a hau sama. Shi kuma sai ya hau ya je ya leƙa ubangijin Annabi Musa. Ba zai iya ba, ba zai iya ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa qala allazi amana.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Ubangiji ta'ala ce wa qala allazi amana, wannan da ya imani cikin mutanen abin nan, cikin mutanen Fir'auna, wannan Baƙibɗiyin har yanzu da yana ci gaba da wa'azi. Sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, ku zo ku bi ni, ahdikum, zan shiryar da ku sabila rashadi, hanyar shirya. Ba Fir'auna ya ce abin nan wa ma ahdikum illa sabila rashad ba, wa zai ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ina ga abin da nake nuna muku fa, abin da nake hangowa ne na alkhairi nake nuna muku, inji Fir'auna. Kuma bana shiryar da ku face ta farki na shirya. To ƙarya yake yi. Sai wannan mutumin ya ce ku zo ku bi ni, zan shiryar da ku tafarkin shirya, shine tafarkin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata'un. Ku sani wannan rayuwar duniyan faɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, shine ma'anan mata'un, ai mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Wa innal akhirata hiya darul qarar, haƙiƙa lahira ita ce gidan dawwama. Qul mata'ud dunya qalilun, wato ɗan jin daɗin rayuwar duniya ɗan kaɗan ne, lahira ita ce wato gidan rayuwa. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya rayuwa ne na wato ainihin rudi. Hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili. Duniya in akwai abun da yafi kaɗan ma, to ita ce tafi kaɗan in ka kwatanta ta da lahira. Mai begenta kuma wahala yake sha.
Wanda ya damu da ita cewa sai ya same ta, to shi yafi kowa shan wahala a cikinta. To saboda haka ɗan rayuwar duniya ɗan kaɗan ne, rayuwar lahira ita ce matabbaciya. Wa innal akhirata hiya darul qarar, ita ce gidan da abin nan tabbata. Saboda lahira in an je ba a dawa, duniya kuma tana karewa. Duniya ko shekara 100 nawa za ka yi, idan ka mutu ta kare maka. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila qabri wa man nu'ammirhu nunaskishu fil khalqi. In ma ka daɗe ka daɗe din, ka je kai shekara 100, to za ka dawo kaman yaro. Wato rayuwar sai ta sunkuyo maka, sai jikinka ya rauni, fatar ka ta yi rauni, kasusuwan ka su yi rauni, sai ka dawo kaman yaro wanda ake koya tafiya. Komi naka yayi expire. To kaga lahira kuma gida ne na dindindin, kuma ba za ka canja ba, kana nan a matashinka, babu tsoho a lahira. Ko akwai? Ai wata mata ta zo ta tambayi manzo sama, ta ce ya Rasulullahi, roƙa mini Allah aljanna. Manzo Allah ya ce ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Hankalin matan nan ya tashi, ta rasa inda za ta shiga. Manzo sama ya kira ta ya ce a'a, abin da nake nufi ba mai shiga aljanna tana tsohuwa. Eh, ko tsohuwa ma sai an maida ita yarinya, an maida ita budurwa za ta shiga aljanna. Tsoho sai an maida shi matashi zai shiga aljanna. So da haka aljanna gida ne na tabbata, na dindindin, halin da ake ciki na jin daɗi baya canjawa. Amma duniya kuma komin jin daɗin da kake, wata ran sai ya zama abin da kake jin daɗin sa baka jin daɗin sa. Abin da in ka ci kake jin ɗanɗanon sa yake maka daɗi, sai ka ji kuma ya daina maka daɗi saboda tsufa. So da haka abun yana maka baya baya ba, tun kana abu kana burgewa, kana ɗan, sai ka ga ma ba wani abu ma da zai burge ka kuma. Har ma mutum ya dinga ma burin mutuwan ma, ya ji ba abin da yake daɗi a duniya, sai dai idan mai bautan Allah ne, sai ya ce maka ba abin da yake da daɗi kamar ibada. Abin da kawai zai gaya maka kenan. In ba mai ibadan ba ne kuma, ya zai zama cikin damuwa kawai, shi ba wani abin da yake masa daɗi ma. To lahira ita ce gida, wato gidan dawwama, gida na tabbata. Sai ya sake cewa man amila sayyi'atan.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Ubangiji ta ce man amila sayyi'atan, wanda ya aikata munanan ayyuka, fala yujza illa mislaha, ba a saka masa da komai sai kwatankwacin abin da ya aikata na munanan ayyuka. Idan lada, idan alhaki ɗaya ne alhaki ɗaya, in alhaki 10 ne alhaki 10 za a bashi, gurgudun alhakin iya shi za a bayar, ba za a ƙara ba. Amma kaga kuma in lada ne kuma ƙarawa za a yi ko? Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Saboda haka idan munanan ayyuka, in kyawun ayyuka ne za a ninka 10, har a ninka 70, har ninki 700, har ninkin ba iyaka gurgudun imaninka. Amma kuma idan mummunan aiki ne, iya wannan gurgudun sakamakon za a baka. Shine ma'anan man amila sayyi'atan, wanda ya aikata munanan ayyuka, fala yujza illa misla, ba za a masa sakayya ba sai da misalinta. Sannan kuma ayan tana nuna kuma idan ka aikata mummunan aiki to sakamakon kuma mummuna ne. Ba za ka aikata mummunan aiki ka je ka samu kyakkyawan sakamako ba. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna shine a mummuna irinsa. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha, wanda ya aikata mummunan aiki to da mummunan sakamako za a masa sakayya. So da haka zai tafi cikin azabar Allah. Wa man amila salihan, wanda ya aikata kyakkyawan aiki, min zakarin, namiji ne, au unsa ko mace, wa huwa mu'minun, alhalin yana mumini, wato yana musulmi, fa ulaika yadkhuluna aljannata, wayannan su ne wanda za su shiga aljanna, yurzaquna fiha, za a azirta su a cikin aljannan da abubuwa na jin daɗi, min ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Kan fatowa za a dinga yi ana ba su kawai. Duk wanda ya aiki na yayi imani, yayi aiki na gari, namiji ne ko mace, kuma alhalin yana mumini tsakaninsa da Allah yayi, to wayannan su ne wayanda za su shiga aljanna. Kuma in ka shiga aljanna za a azurta ka da kala kala na abubuwan jin daɗi ba tare da lissafi ba. A nan duniya in wani zai baka sai ya ƙirga aiko 10,000, 20,000, 100,000, buhu ɗaya, buhu biyu. To Allah ta'ala yana azurta yan aljanna ba lissafi, kawai bulbulo musu yake. Shine haza rizquna ma lahu min nafat.
Wannan arzikinmu ne baya karewa, ka ji daɗi yadda kake so, ka walwala a aljanna, babu wani abin da kake tunanin zai kare. Amma a duniyan nan ko kana da arziki ma kana tunanin ko arzikin naka zai kare. In kana da abinci kana tunanin ko ɗan buhun shinkafanka ya yi ƙasa, ɗan wakenka ya yi ƙasa, cefenenka ya kusa ya ƙare, duk kana wannan tunanin. To a aljanna babu wannan tunanin, ba abin da zai ƙare. Akwai abin da za ka yi kwaɗayinsa a nan duniya, komin arzikinka ba ka same shi ba a lokacin, babu shi. Amma aljanna kuma duk abin da ka yi kwaɗayi za ka samu. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, abin da rai yake sha'awansa za a samu a ciki, ido ya ji daɗin ganinsa. Duk abin da ka nema babu abin da babu a aljanna. Masu samun wannan su ne waɗanda suke ayyuka na gari. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Saboda haka ba zai yi ka samu aljanna ba tare da kayi aiki na gari ba. Allah ya sa mu cikin bayinsa na gari. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Malam mai tambaya yake cewa, ya ce malam, mun kasance muna yin wanki a gidanmu ranar Asabar, sai mahaifinmu ya ce ba kyau, ya ce ba wanki ranar Asabar saboda haka yana hana arziki. Ya ce to malam, yanzu mahaifin namu ya rasu, za mu iya ci gaba da wankin mu ranar Asabar ko kuma za mu bi abin da ya ce?
Ku ci gaba da wankin ku, babu wani hujja akan wannan. Ba ranar da za ba a wanki. Wannan camfi ne kawai, kila ya ji wani ya yi shi ma ya ɗauka. Yawa wanki kowace rana ana wanki, in ka kai dotti kai wanke su. Cewa wanki ran Asabar yana kawo talauci, wannan ba haka bane. Yawa ba wata rana da shari'a ta ware na wanki ko wanka, saboda haka koyaushe za ka yi harkokinka. Na'am.
Ya ce shin malam, idan mutum yana azumi sai ya ji ciwo har jini ya fita a jikinsa, ya ce shin azuminsa ya karye ne?
Azuminsa yana nan. Fitar da ciwo baya abin nan, baya karya, fitar da jini baya karya azumi. Manzo Allah sassama hadisi ya inganta, yayi kaho yana azumi yana mai harama da umra, ihtajama wa huwa sa'imun muhrim. Saboda haka shi da kansa ma yasa aka tsaga shi aka fidda jinin, kuma azumin sa bai karye ba. Ballantana kuma kai da wato ainihin ka ji ciwo, ba kai ne ka fitar da jinin ma da kanka ba. Ko ka fitar da jini da kanka babu matsala, azumin ka yana nan.
Sai masu addu'o'i. Wannan yana cewa malam, yalla yana sanar da kai yana son ka saboda Allah, kuma yana fata kai masa addu'a ta alkhairi, wato albarkacin wannan wata na Ramadan. Wannan kuma yana cewa malam, yana roƙon shi ma kai masa addu'a, Allah ya hore masa ya aure.
To wannan ahabbaka allazi ahbabtani fihi, ina fatan Ubangiji ta'ala ya saka maka da alkhairi. Wanda yake neman addu'a na aure, Allah ta'ala ya bashi mata ta gari. Ubangiji ta'ala ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu aljanna gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.